الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 120 a karatun littafin Alhujjat fi Bayanin Mahajja, littafin Qawamu Sunna wa Qudwatu Ahli Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi. Allah madaukake masa rahama. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafin 203, daga hadisi na 191 zuwa hadisi na 199 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan hana ɓuyan rana. Malamin ya ce: faslun fi raddi alal jahamiyya. Wannan babi yana ɗauke da bayani akan martani ga masu aƙidar Aljahmu bin Safwan, aƙidar Aljahmiya alladina ankaru sifatillahi azza wa jalla, waɗanda suka musanta siffofin Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Suwaye Aljahmiya? Aljahmiya su ne mabiyan wani malami da ake kiransa Aljahamu bin Safwan, mun yi magana a kansa. Su ne waɗanda suka fara bayyana a tarihin musulunci, waɗanda suke inkari, waɗanda suke musanta tabbatar siffofi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba su yadda a siffanta Allah da wata siffa da halittarsa take da shi ba. Wasammau ahlas sunnati mushabbiha, sai suka kira Ahlus sunna, suna kiran Ahlus sunna masu kamanta Allah da halittansa. Haka suke faɗa a lokacin da suka bayyana mabiya wannan ɗariƙa, aƙidar Aljahamiyya, suna ɓatanci ga Ahlus sunna, suna cewa Ahlus sunna suna kamanta Allah da halitta, shine mushabbiha. To shine malamin ya ce wa laysa qawlu ahli sunna, wa laysa qawlu ahli sunna. Sai aka yi kuskure wajen rubuta qawlu maimakon kasra. Wa laysa qawlu ahli sunna, maganar ahli sunna. Idan ahli sunna sun ce inna lillahi wajhan, Allah yana da fuska, Wa yadaini, kuma Allah yana da hannuwa biyu. Wa sa'ira ma akhbar Allah ta'ala bihi, da sauran abubuwan da Allah madaukake ba da labarinsu, an nafsihi, game da kansa, game da shi kansa, mujiban, saboda kawai Ahlus sunna sun tabbatar da wannan, baya wajabta tashbihahu bi khalqihi, cewa an kamanta shi da halittansa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya tabbatar yana da fuska, Allah ya tabbatar yana da hannuwa. To idan Ahlus sunna ya ce Allah yana da fuska, wannan baya nuna cewar Ahlus sunna ya kamanta Allah da halitta. Walaysa riwayatuhum hadisan nabiyyi, riwayar da Ahlus sunna suke bayarwa game da hadisin annabi, kamar misali hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu adama ala suratihi, Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Shi ma wannan hadisin mun yi magana a kansa a baya. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu bad'i salam, yana Sahihu Muslim, babu yadkhulul jannati aqwamun afidatuhum mislu afidati tayri. Mun sharhi game da wannan hadisi a darasi na 104. To idan Ahlus sunna suka karanta wannan hadisi, Allah ya halicci annabi Adam akan suransa, ya ce laisa bi mujibatin nisbatat tashbihi ilaihim, wannan baya wajabta a danganta cewa Ahlus sunna sun kamanta Allah da halittansa. Ai hadisin manzon Allah ne. Idan ka karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halicci annabi Adam akan suransa, ba kai ka faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Bal kullu ma akhbara Allah bihi, duk abin da Allah ya ba da labarinsa an nafsihi, game da shi kansa, wa akhbara bihi rasulullahi anhu, kuma manzon Allah ya ba da labari game da Allah, fa huwa haqqun, wannan gaskiya ne. Duk wani abin da ya zo a cikin Alkur'ani gaskiya ne, abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah gaskiya ne. Fa huwa haqqun, qaulullahi azza wa jalla haqqun, maganar Allah mabuwayi mai ɗaukaka gaskiya ce, wa qawlu rasulihi haqqun, kuma maganar manzon ma gaskiya ce. Wallahu a'lamu bima yaqul, kuma Allah ya fi sanin abin da yake faɗa. Idan Allah ya ce yana da fuska, ai Allah ya fi mu sanin me yake nufi da fuska. Wa rasuluhu a'lam bima qala, kuma manzon Allah ya fi sanin abin da ya faɗa. Saboda haka idan annabi ya faɗi wata magana, babu shakka annabi ya fi mu sanin Allah. Wa inna ma alaina al-imanu, abin da yake wajaba a kanmu shine mu gaskanta maganar Allah da ta manzon Allah, wa taslimu, kuma mu miƙa wuya ga hukuncin Allah da na manzo, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma Allah shi ya isar mana, madalla da zaman Allah abin dogaro gare mu. Wato abin da yake tabbatarwa shine Ahlus sunna ba ma musanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ba ma musanta abin da manzon Allah ya faɗa, ba ma ƙoƙarin gyara maganar Allah da ta manzon Allah, saboda Allah da manzo sun fi mu sani. Don haka idan Allah maɗaukaki ya ce Allah yana da fuska, sai mu tabbatar Allah yana da fuska. Idan Allah maɗaukaki ya ce yana da hannuwa, sai mu tabbatar Allah yana da hannuwa. Ya ce faslun. Wa qala ba'du ulama'i ahli sunna, wani daga cikin malaman sunna yana cewa wa yajibu al-imanu bi sifatillahi ta'ala, yana wajaba a yi imani a gaskanta siffofin Allah maɗaukaki. Duk wata siffa da ta zo a cikin Alkur'ani ka gaskanta, duk wata siffa da ta tabbata daga manzon Allah ka gaskanta. Sai ba da misali, ka kaulihi azza wa jalla, kamar cewar Allah magwayi mai ɗaukaka a suratul Rahman, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Lala, a suratu Taha. Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah mai rahama ya tabbata a saman al'arshi. Allah shi ya faɗa. Iyaka ka fassara kawai. Da kai da Allah wa ya fi sani? Allah ya fi kowa sani. Allah ne ma ya ba mu kyautar sani, shi ya ba mu kyautar ilimi. To shi ya faɗa da kansa, ya ce ya tabbata a saman al'arshi. Kai baka da ikon ka gyara maganar Allah. Wa qawluhu, da cewar Allah a suratu Sad, ma mana'aka an tasjuda. Allah yake magana da Iblis a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam. Allah ya yi umarni mala'iku su yi sujuda ga annabi Adam, sun yi banda Iblis. Sai Allah ya mar tambaya, ma mana'aka an tasjuda, ya kai Iblis, me ya hana ka yin sujuda lima khalaqtu bi yadayya, ga abin da na halicce shi da hannuwa na biyu, in ji Allah a suratu Sad, suratu Sad aya ta 75. Me ya hana ka yin sujuda ga abin da na halicce shi da hannuwa na biyu? Allah ya ce ya halicci annabi Adam da hannuwansa biyu ƙarara a cikin Alƙur'ani. To yanzu kai kana da ikon ka canza wannan magana? Allah ne ya ce ya halicci annabi Adam da hannuwansa biyu, sai ka ce a'a, Allah bai da hannu. Kaga ka ta Allah. Allah ka tsare mu. Wa qawluhu, da kuma cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Qamar aya ta 14. Allah yana ba da labarin annabi Nuhu alaihi salam. Wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Mun ɗauki annabi Nuhu akan jirgin ruwa. To jirgin ruwan ma Allah yana so mu san irin shi, don kar mu ɗauka ko an saukar daga sama ne. A jirgin ruwan annabi Nuhu ba saukar da shi aka yi ba. Shine sai Allah ya ce zatu alwahin wa dusur. Jirgi ne mai alluna da ƙusoshi. Kaga kamar kwale-kwale kenan. A ɗauko wannan allo, a ɗauko ƙusa a kafa, a ɗauko wannan allo a haɗa a kafa da ƙusa, don kar ma ka yi tunanin jirgin Allah ya saukar da shi daga sama, saboda ya nuna maka ikonsa. Tajri bi a'yunina, wannan jirgin yana gudana akan idanunmu. Bi a'yunina, akan idanunmu. Jaza'an liman kana kufir, wannan sakayya ne ga wanda aka kafirce masa. Saboda ka tafiyar jirgin annabi Nuhu da ikon Allah ne, halittan jirgin ma da ikon Allah ne, tafiyar jirgin da ikon Allah. Don haka Allah da kansa, Allah da kansa yake sarrafa tafiyar jirgin annabi Nuhu alaihi salam. To cewar Allah tajri bi a'yunina, jirgin yana gudana akan idanunmu. Kaga Allah da kansa ya danganta ido ma kansa. To amma ba za ka ɗauka idanu suna da yawa ba. A'a, wannan ya zo ta bayanin Ibn Qayyim Jawzi a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala a juz'i na farko shafin 255. Inna ma udifatil aynu ila ismil jam'i zahiran wa mudmaran fal ahsanu jam'uhu mushakala lil lafzi. Abin da yasa Allah ya kawo jam'u ga a'yun saboda ya dace da jam'i da ya taho cikin wannan bayanin da ya taho a cikin lafazin da ya zo, shine ya ba da misali da wannan. Ya ce kuma Allah yakan ba da misali da haka, kamar misali a farkon suratul mulku Allah ya ce biyadihil mulku, mulki a hannun Allah yake. A suratu Ali Imran ya ce biyadikal khairu, alkhairi a hannunka yake, kaga hannu ɗaya kenan. Amma da aka zo a suratu Yasin sai Allah ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. Allah ya ce ba sa gani daga abin da muka halitta musu da hannuwanmu, ba hannu biyu ba ma, an'aman fahum laha malikun. Jam'u ne saboda lafazin da ya zo, saboda ya dace da tsarin larabci, ba wai yana nuna cewar Allah yana da idanuwa da yawa ba, amma abin da Allah ya tabbatar shine yana da ido. Mu ci gaba.
Wa qawluhu fi Nur, sannan a suratul Nur, inda Allah maɗaukaki yake magana game da kasafi, idan miji ya yi kasafi ga matarsa, walladina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum. Mutumin da ya jefi matarsa da cewa ta yi zina kuma bai da wata shaida, sai Allah ya ce za su yi li'ani. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina sadiqin. Zai kafa shaida da Allah cewa shi mai faɗan gaskiya ne sau huɗu. Wal khamisatu anna la'natallahi alai. Na biyar sai ya ce Allah ya tsine masa albarka in kana min alkazibin, in yana cikin makareta. To idan mijin yayi haka, ita kuma matan idan ba ta yi irin wannan rantsuwan ba, to za a yi mata hukuncin zina. Shi yasa Allah ya ce wa yadra'u anhal azab, abin da zai kawar da azaba ga matan nan shine ita ma ta yi wannan shaida din. An tashhada arba'a shahadatin billah, za ta kafa shaidar cewa innahu laminal kazibin, mijinta yana cikin masu ƙarya. Za ta faɗa sau huɗu. Wal khamisata, na biyar fa, anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata a kanta, in kana min sadiqin, idan mijinta yana cikin masu gaskiya. Ashe kenan Allah yana fushi ko? Tunda Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani, anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata a kanta, in kana min sadiqin, in ya kasance yana cikin masu gaskiya. Idan da a ce Allah baya fushi, babu shakka Allah ba zai faɗi wannan a cikin Alƙur'ani ba. Ashe Allah yakan fusata. Allah ka tsare mu daga fushinka. Ba kauluhu. To sannan kuma ga inda Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Ma'ida, radiyallahu anhum, Allah yana yarda gare su, wa radu anhu, su ma suna yarda gare shi, kamar yadda zo a ƙarshen suratul Bayyina, zalika liman khashiya rabbahu. A suratul Ma'ida, qala Allahu hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan rana ta lahira masu gaskiya ne gaskiya su take amfana su kawai. Idan mutum ya tashi a cikin makaryata ba zai kai labari ba. Allah ka tsare mu. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, za su samu gidaje a cikin aljanna suna dawwama a cikinta. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda gare su, wa radu anhu, su ma sun yarda gare shi. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Kun ga wannan ya tabbatar Allah yakan yarda. Can baya mun samu hujja Allah yana fusata, yakan fusata, sannan kuma ga nan ya nuna Allah yakan yarda. Ashe kaga da yarda da fushi suna cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk daga cikin Alkur'ani ne. To so abin da masu aƙidar aljahamiya suke gani ba daidai ba ne ka danganta waɗannan siffofi ga Allah. In ka zo sai ka canza ma'anan, kaga mutum ya yi ma Allah gyara kenan. To sai kawo hadisi na gaba, hadisi na 192. Wa qaulun nabiyyi, ga kuma cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzilu Allahu kulla lailatin, a kowane dare Allah yana saukowa ila sama'i duniya, zuwa sama ta kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana saukowa a kowane dare zuwa sama ta kusa. Idan Annabi ya ce Allah yana saukowa, sai ka ce a'a, Allah bai saukowa, me mutum ya yi? Ya ta manzon Allah. Allah yana saukowa zuwa sama ta kusa, in ji manzon Allah. To sai malamin ya ce rawahu 23 min sahaba, waɗanda suka ruwaito wannan maganan sahabban manzon Allah mutum 23, saba'atu ashir, ya ce saba'ata ashara rajulan, maza 17, wa sittu imra'a, sannan ga mata shida.
Sahabban manzon Allah mutum 23 suka rawaito wannan hadisi. Ya ce maza 17, mata shida. Kaga ya wuce ma ka yi tunanin maganar ƙarya ce aka yi wa manzon Allah, maganar gaskiya ce. Mun yi magana akan wannan hadisin a darasi na 108. Wannan hadisin shi ake kira hadisun nuzuli, sunan shi kenan hadisun nuzuli. Kuma duk malaman sunna kaf, duk wani littafin hadisi in ka duba za ka ga wannan hadisin an ruwaito shi. Duk wani hadisi, ashabul kutubu tis'a, waɗannan littafan hadisi guda tara, kulluhum sun ruwaito shi. To idan annabi ya ce Allah yana saukowa, sai ka ce Allah baya saukowa, ka karyata manzon Allah, ka nuna cewar kafi manzon Allah sanin Allah, ko kuma kana nuna kafi manzon Allah iya larabci, saboda haka za ka gyara fassaran yanzilu. Allah ka tsare mu. Ya ce fahaza wa ka ƙaulihi, shine hadisin 193. Kuma kamar cewar annabi, ma min qalbin, babu wata zuciya, illa wa huwa baina asbu'aini, babu wata zuciya face tana tsakanin yatsu biyu, min asabi'ir Rahman, daga yatsun Allah mai rahama. Yanzu kaga annabi da kansa ya faɗa Allah yana da yatsu, kuma annabi ya ce duk wata zuciya tana tsakanin yatsu biyu na Allah. Ashe kaga yatsun ma akwai adadinsu, ba wai iyakansu biyu ba ne, amma da ya nuna ba guda ɗaya ba ce, ba yatsa ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Allah yana da yatsu. To saboda ɗan adam yana da yatsa, sai ka ce a'a, Allah baya da yatsu. In ka ce Allah ba shi da yatsu, ka ta manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 392, hadisin Anas da kuma Aisha, Allah ya kara musu yarda. Shine ya ce fa hadha wa amsaluhu, shi wannan da ire-irensa, mimma sahha naqluhu an rasulillah, daga abin da ya inganta, ɗauko hadisin ya inganta daga manzon Allah, saboda ba a kafa hujja da hadisi mai rauni ko kuma hadisin da ya tabbata ƙarya ce aka yi wa manzon Allah. Ana kafa hujja ne bima sahha naqluhu, abin da labarin ya inganta. Fa inna mazhabana fihi, mazhabar mu game da waɗannan siffofi, wa mazhabar salafi, da mazhabar magabatanmu, isbatuhu shine mu tabbatar da shi. Duk abin da ka gani Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ka tabbatar da shi. Duk abin da ka gani manzon Allah ya faɗa a hadisi, ka tabbatar da shi game da siffar Allah. Wa ijra'uhu ala zahirihi, sai a gudanar da shi akan zahirinsa. Me ake nufi da zahiri? Idan aka ce Allah yana saukowa, kaga ba za ka canza ma'anar saukowan ba, zahirin ma'anar yanzu da saukowa ne. Za ka ce Allah yana saukowa, ka gudanar da ma'anar kalman akan zahirinta. Wa nafyul kaifiyya, kuma ka kore kamantawa, kar ka yarda ka kamanta saukowan Allah, ka siffanta, wa tashbihi anhu, da wato kamanta shi da wani abu. Wa qad nafa qaumun sifati, sai ce to an samu waɗanda suke musanta siffofin gaba ɗaya. An samu musulmai waɗanda suke kore duk wata siffa, fa abtalu ma asbatahu Allah ta'ala, saboda haka sai suka ɓata duk abin da Allah ya tabbatar. Wa ta'awwalaha qaumun, wasu mutane kuma fa sai suka yi tawili, kenan sun canza ma'anar kalma. Kashi na farko, idan aka ce annabi ya ce Allah yana saukowa, sai ce ba saukowa ba ne gaba ɗaya, kaga sun karyata. Kashi na biyu fa ba za su karyata saukowan ba, amma sai su canza ma'anan, sai su canza ma'anan saukowan, shine tawili. Wa ta'awwalaha qaumun ala khilafi zahiri, wasu suka yi tawilin kalmomin sabanin yanda zahirin ma'anarsu yake. Fa kharaju min zalika, Saboda haka ta dalilin haka sai suka fita ila darbin min at-ta'til wa tashbihi, wani nau'i na musanta maganar Allah da kuma wani nau'i na kamanta maganar Allah da wani abu. Wal qasdu innama huwa suluku at-tariqa al-mutawassita bayna al-amrayn. Abinda ake nufi shine shi musulmi ya tabbata yana kan tafarki na tsakiyan waɗannan abubuwa guda biyu, baka musanta ba sannan kuma baka canza ma'anar ba. Li'anna dinallahi ta'ala, saboda addinin Allah maɗaukaki, bainal gali wal muqsiri anhu wal muqassiri anhu. Dama addinin gaskiya yana tsakanin wanda ya wuce iyaka da wanda ya gaza kaiwa. Wancan ya wuce iyaka, wannan ya gaza kaiwa iyaka, duk ba su daidai ba. Ana son ka zama kai kana tsakiya. Wal aslu fi hadha, ya ce asali game da wannan magana da ake na siffofin Allah, annal kalamu fi sifati, idan ana magana game da siffofin Allah, far'un alal kalami fi zati, wani reshe ne na magana game da zatin Allah. Babu bambanci a tsakanin zatin Allah da kuma siffar Allah. Wa isbatullahi ta'ala, idan aka tabbatar da samuwar Allah, inna ma huwa isbatu wujudin, ai an tabbatar da samuwar shi Allah ne, la isbatu kaifiya, ba tabbatar da kamannin shi Allah ba. Ana so ka yadda akwai Allah, kaga ka tabbatar da zati. Idan aka ce ka yarda akwai Allah, ai ba wai ana cewa ga siffar Allah ba ne, ba ana kamanta maka yadda Allah yake ba ne, amma ka tabbatar akwai shi, shine tabbatar da zati. Wa isbatullahi ta'ala innama huwa isbatu wujudin la isbatu kayfiyya. Fakadhalika, to haka ne isbatu sifatihi, tabbatar da siffofin Allah, innama huwa isbatu wujudin, tabbatar da samuwansu ne, la isbatu kaifiya, ba tabbatar da kamannin siffofin ba. Fa'iza qulna yadun, idan muka ce Allah yana da hannu, wa sam'un, Allah yana ji, wa basarun, da gani, wa nahwuha, da makamantansu, fa inna ma hiya sifatun, waɗannan siffofi ne, asbataha Allahu li nafsihi, waɗanda Allah ya tabbatar ma kansa. Wa lam yaqul, Allah bai ce mana ma'anar yadi alquwwatu, ma'anar hannun ita ce ƙarfi ba. Idan Allah bai taɓa canza ma'anar ba. Saboda haka in ka ji an ce Allah yana da hannu, hannu ne. Allah bai canza ma'anar hannun ya ce ƙarfi yake nufi ba. Wala ma'anar sam'i wal basar, kuma idan Allah ya ce yana ji yana gani, to ba wai ma'anar yana ji yana gani shine al'ilmu, Allah yana sani, wal idraku, ko yana riskan al'amura ba. Wala nushabbihuha bil aidi, ba za mu kamanta hannun Allah da wasu hannuwa ba. Wal asma'i, ba za mu kamanta jin Allah da wani ji ba. Wal absar, ba za mu kamanta ganin Allah da wani gani ba. Wa naqul, sai mu ce innama wajaba isbatuha, abinda yasa dole mu tabbatar, li'anna shar'a warada biha, saboda shari'a ta zo da shi. Me yasa ya zama dole mu tabbatar Allah yana da hannu? Saboda Allah ne ya ce yana da hannu. Wa naqul, sai mu ce wa wajaba nafyu tashbih, sannan kuma wajibi ne mu kore kamanta wannan siffa ta Allah din, liqaulihi ta'ala, saboda Allah maɗaukaki ya ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da shi, wa huwa sami'ul basir, kuma Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. To kaga kenan za mu tabbatar Allah yana ji, Allah yana gani, amma ganin Allah bai kama da wani gani ba, jin Allah bai kama. Wa kadhalika qala ulama'u salaf, to abin da malaman salaf suka faɗa kenan, magabata malaman sunna abin da suka faɗa kenan fi akhbari sifat, game da labarai da suka zo dangane da siffofin Allah. Malaman sunna suna cewa amirruha kama ja'at, ku gudanar da su kamar yadda suka zo.
Idan Allah ya ce yana da hannu, sai ka ce Allah yana da hannu, sai ka wuce. Ba maganar ga yanda hannun Allah yake, a'a, Allah bai kamanta mana shi ba. Abinda ma Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Amma tun da ya ce yana da hannu, sai ka tabbatar yana da hannu. Fa in qila, ina aka ce, fa kaifa yasihhu al-imanu, ta yaya imani zai inganta, bima la yuhitu ilmuna bi haqiqatihi, akan abin da saninmu game da haƙiƙarsa bai tabbata ba? Au kaifa yuta'ata wasfu shay'in, ta yaya za a iya siffanta wani abu, la daraka lahu fi uqulina, abin da hankulanmu ba za su iya riskan shi ba? Fal jawabu, amsa a nan, anna imanana sahihun, imaninmu ingantacce ne, bi haqqi ma kullifna minha, gwargwadon abin da aka ɗora mana mu yi imanin da shi. Abin da Allah ya ce ka gaskanta akwai shi, ka gaskanta akwai mala'iku, akwai aljanu. Kaga ai ba wanda ka taba gani, baka taba ganin mala'ika ba, amma Allah ya ce ka gaskanta akwai mala'ika. To gwargwadon abin da Allah ke so ka gaskanta kenan, ka gaskanta akwai mala'ika. Amma siffar mala'ika Allah bai ma gaya maka ba. Kaga kenan gwargwadon abin da ake so ka yi imani da shi shine wanda za ka yi imanin da shi. Ba za ka ce ni ban yadda akwai mala'ika ba sai na taɓa gani, sai na san mala'ika gaba ɗaya, sai na san shi ciki da waje kafin zan yadda da shi. To kaga nan mutum ya wuce iyaka. Wa ilmuna muhitun bil amri allazi alzamnahu fiha, iliminmu ya kewaye abin da aka tilasta mana game da gaskantawa. Wa illam na'rif, ko da ba mu sani ba, lima tahtaha haƙiƙa kafiya, ko da ba mu san wata haƙiƙa gamsasshiya da take ƙarƙashin wannan ba. Kama kad umirna an nu'mina bi mala'ikati Allah, kamar yadda aka yi mana umarni mu gaskanta cewa akwai mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wal jannati, mu gaskanta cewa akwai aljanna, wa na'imiha, mu gaskanta cewa akwai ni'ima a gidan aljanna, Allah ka sa mu komar mu kenan, wan nara, mu gaskanta cewa akwai wuta, wa alimi azabiha, sannan azabarta akwai raɗaɗi. Babu wanda ya taba ganin wuta a cikinmu, babu wanda ya taba ganin aljanna, amma Allah ya faɗa mana akwai su, ya ce mu gaskanta. Ba za ka ce ba zan yarda da aljanna ba sai na gani ciki da waje. To kaga ka wuce iyaka. Iya abin da Allah yake son ka gaskanta shine za ka gaskanta. Wa ma'lumun, abu ne sananne, Allah la nuhitu ilman bi kulli shay'in minha, iliminmu ba zai kewaye waɗannan abubuwan ala tafsili, bayani daki daki ba. Yaya mala'ika yake, yaya wuta take, yaya aljanna take, la, wannan duk al'amarin gaibi ne, ba yadda za a yi ka sani. Amma Allah ya ce ka yi imani da su a dunkule. Wa inna ma kullifna al-iman biha jumlatan wahida, an yi mana umarni, an ɗora mana wajibcin gaskanta su a dunkule, shine jumlatan wahida. Ala tara, sai ce baka gani, anna la na'rifu asma'a iddatin min al-anbiya'i, ba mu san da yawa sunayen annabawa ba. Akwai annabawa da yawa waɗanda ba mu san sunayensu ba. Wa kathirun min al-mala'ika, sannan mala'iku da yawa ba mu san sunayensu ba. Yanzu a cikin mala'iku waɗanda aka san sunayensu duk ba su wuce mala'iku kamar 10 ba. Gashi babu halittar da ta kai mala'iku yawa, amma kuma ba mu san sunayensu ba, sai ba su wuce wajen 10 ba. To yaya sauran? Iya waɗanda ake so ka sani aka sanar da kai. Wala yumkinuna an nuhsiya adadahum, ba za mu taɓa ƙididdige adadin mala'iku ba. Wala an nuhita bi sifatihim, ba zai taɓa yiwuwa mu kewaye sanin siffofin mala'iku ba. Wala na'lamu khawasa ma'anihim, sannan ba za mu san keɓantattun ma'anan kowane mala'ika ba. Sun lam yakun zalika qadihan fi imanina, kuma duk da haka imaninmu bai samu matsala ba. Dan baka san yaya mala'ika Jibrilu yake ba, baka taba ganin shi ba, Wannan ba matsala ba ne ta imaninka. Abinda Allah yake so da kai, ka yadda akwai mala'ika Jibril. In ka yadda akwai mala'ika Jibril, shikenan. Amma siffar mala'ika Jibril wannan ya Allah bai ce ka sani ba. Summa lam yakun zalika qadihan fi imanina bima umirna an nu'mina bihi min amrihim. Wannan bai aibanta imaninmu wanda aka ce dole ne mu yi game da mala'iku ba, saboda baka san bayanin su filla filla ba, wannan ba matsala ba ce ga imaninka. Sai hadisi na 194. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa fi sifatil janna, a lokacin da annabi yake siffanta aljanna, yaqulu Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, a'adattu li ibadi as-salihin, na yi tattali ma bayina na ƙwarai, na yi ma bayina na ƙwarai tattalin aljanna, ma la ainun ra'at, abin da wani ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, abin da wani kunne bai taba jin labarinsa ba, wala khatara ala qalbi basharin, kuma abin da tunanin haƙiƙaninsa bai taɓa aukawa a zuciyar ɗan adam ba. Idan aka ce khatara, ana nufin waqa'a ala qalbi bashari. Hadisin Abu Huraira yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, da kuma Sahihu Muslim. Da sai babi na gaba, faslun yadullu ala nazari min Allah, babin da yake nuna cewar Allah yana gani, kallo shine annazaru. Allah yana kallo, azza wa jalla ila abdihi, Allah yana kallon bawa, yakan kalli bawa, wa iradihi anhu, kuma Allah yakan kawar da ganinsa daga bawa. Allah yakan kawar da ganinsa daga bawa. Kaga kenan Allah yana kallo. Wannan kaga kallo ai halittu ke yi, amma annabi ya tabbatar, ayar Alqur'ani ta tabbatar. To shine zai kawo hujja akai. Hadisin 195: akhbarana Abdul Wahhab bin Muhammad bin Ishaq, akhbarana walidi, akhbarana Muhammad bin Yaqub bin Yusuf wa Ahmad bin Muhammad ibn Sariyi قال, ما لم يبيسك، حدثنا إبراهيم بن عبد الله العبسي، حدثنا وكيع بن الجراح عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة، حديث أبو هريرة الله يقرأ مسيرته، قال قال رسول الله. أبو هريرة يقول منزون الله ياتي ثلاثة، أكوي وسمتاني أكو، لا ينظر الله إليهم يوم القيامة، Allah ba zai kalle su ba. Ashe kun ga Allah yakan kalli wani, Allah yakan ki kallon wani. Wannan maganar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Yana da kyau mu gane akwai bambanci tsakanin gani da kallo. Allah yana ganin kowa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da ya ɓuya ga Allah. To sannan ganin daban, kallo daban. Idan aka ce kallon Allah, wannan rahama ce, saboda haka ba kowa yake samun ta ba. Amma ganin Allah babu abin da ya ɓuya gare shi. Don haka idan Allah ya kalli bawa a kiyama, wannan bawan ya tsira. Shine annabi ya ce amma akwai wasu mutane uku da Allah ba zai kalle su ba. To kaga annabi ya faɗa, ashe Allah yana kallo. To tunda Allah yana kallo, mu ma muna kallo, sai a ce ah, to mun kamanta Allah da kallo. Ai annabi ne ya faɗa. Iyakar aikinka shine ka faɗi abin da manzon Allah ya faɗa, kuma ka gaskanta maganarsa. Salasatullah yanzuru Allahu ilaihim, mutane uku Allah ba zai kalle su ba. Allah ka saba mu ba ne. Yawmal qiyamati, a ranar kiyama, wala yukallimuhum, kuma ba zai yi magana da su ba, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alimun, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Annabi sai ya ƙirga su ya ce rajulun indahu fadlu ma'in, mutum ne yana da ragowan ruwa, ragowan ruwa, yana da ruwa da ya riga bukatunsa sun ƙare, ruwan ya ragu, matafiyi ya zo wucewa, mana'ahu min ibn sabili, sai ya hana matafiyi. Matafiyin ya ce da Allah taimaka min da ruwa in sha, sai ya ki bashi. Shi kuma ruwan ma Ya riga ya wadata da shi, shi yasa aka kira shi fadlu ma'in. Da wannan mutumin Allah ba zai kalle shi ba a kiyama. Wa rajulun halafa ala sil'atin, da mutumin da ya yi rantsuwa, ɗan kasuwa ne, ya yi rantsuwa akan wata ƙaddara sayarwa ba'da al'asri, ya yi wannan rantsuwan a bayan la'asar, kaziban, kuma rantsuwan da ya yi a matsayin makareci. Fasaddaqahu kaziban washtaraha, fasaddaqahu washtaraha, asalin hadisin kenan. Wannan kaziban na biyu ɗin kuskuren masu rubutu ne. Fasaddaqahu washtaraha, mutum ne ɗan kasuwa, an zo za a sai kayan shi, sai ya rantse. Da ya rantse, mai sayan kayan sai ya yadda, sai kaya. Wannan Allah ba zai kalle shi ba a kiyama. Wa rajulun baya'a imaman, da mutumin da ya yi mubaya'a ga shugaba, la yubayi'uhu illa lid-dunya, baya masa wannan mubaya'a sai dan ya samu duniya. Babu abin da ya sa ya masa mubaya'a sai dan duniya. Wannan shine tsarin tafiyar siyasa gaba ɗayanta. Wannan shine tsarin tafiyar siyasa. Saboda haka ma idan ba a baka kuɗin ba, har ma fushi kake. Shine annabi ya ce fa in a'tahu wafa, in ya bashi kuɗi ya cika alkawarin, wa in lam yu'tihi lam yafi lahu, in bai bashi kuɗi ba zai cika alkawarinsa ba. Allah ka tsare mu. Waɗanda Allah ba zai kalle su ba suna da yawa. Allah ka sa ba ma ciki. Mun yi sharhi game da wannan hadisi a darasi, yana littafin nan, shine hadisi na 76. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu man baya a rajulan la yubayi'uhu illa lidunya. Musamman ya masa wannan, ya masa suna al-Imam Bukhari, musamman ya yi mababin suna wanda zai yi mubaya'a ga shugaba dan ya samu duniya. Don haka zaka ga musulmi ya dage, rashawa ita ce yake nema akan zaɓe. Shi mai son a zaɓe shi ba da rashawan, shi ma talakan har cewa ake karɓi kuɗin kawai, ka karɓa kawai. La hawla wala quwwata illa billah. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani gilazi tahrim isba'il izar wal mann bil atiyya. Ta taƙaice ya kawo wannan hadisi don ya tabbatar mana Allah yana kallo, kuma akwai waɗanda ma Allah ba zai kalle su ba. To sai kawo hadisi na gaba. Kala ya ce wa akhbarana walidi, mahaifinmu ya ce mahaifinmu ya ba mu labari, akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ziyadin wa Ahmad bin Muhammad bin Sariyi, wancan isnadin ne har yanzu. Qala haddathana Ibrahim bin Abdullah, shine al-Abasi, haddathana Waki'u an al-A'mash an Abi Hazim. Abin da ya bambanta wancan hadisin da wannan hadisin, wancan hadisin Abu Salihin As-Samman almajirin Abu Huraira shi ya rawaito. Wannan hadisin kuma fa Abu Hazim, Abu Hazim shine Salabatu bin Dinar al-Madini, shi ma almajirin Abu Huraira ne. So kenan hadisin ya biyo ta almajiran Abu Huraira biyu, wancan Abu Salihin As-Samman, wannan kuma Abu Hazimin Salamatu bin Dinar al-Madini. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah. Kaga dai har yanzu ma hadisin Abu Huraira ne. Manzon Allah ya ce salasatun la yukallimuhumullah, mutane uku Allah ba zai magana da su ba. Kaga dan ba a ce ba zai kalle su ba, ba zai yi magana da su ba yawmal qiyamati, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba. Kaga kenan Allah yana magana, ashe Allah yana magana, Allah yana kallo. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Sai annabi ya ƙirga su ya ce shaykhun zanin, tsoho ne mazinaci, mutum ya tsufa kuma yana zina. Wannan Allah ba zai magana shi ba kiyama. Wa malikun kazzabun, da mai mulki kuma maƙaryaci. Wannan ma ya shafi masu mulki na zamani a yanzu. Za ga mutum mai mulki amma kuma yana ƙarya, ba dalilin ƙaryan.
Tsoho ne yana zina, mai mulki yana ƙarya, ailun mustakbirun, sai kuma talaka mai girman kai. Kaga dukansu ba dalilin da zai sa su yi abin da suke yi. Akwai riwaya da ta zo ta Abu Usmanun Nahdi, ya ce wa fi riwayati Abi Usmanan Nahdi, Abu Usmanun Nahdi shine Abdurrahman bin Mulla, shi kuma tabi'i ne, ya rawaito hadisin an Salman al-Farisi, ba hadisin Abu Huraira ba, radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce salasatun la yanzuru Allahu ilaihim. Dan in ka dubi wancan hadisin na biyu, hadisin Abu Huraira, an ce salasatun la yukallimuhumullah, ba a kawo la yanzuru ba. To shine sai kawo hadisin kuma Salman al-Farisi. Hadisin Salman al-Farisi, annabi ya ce salasatun la yanzuru Allahu ilaihim. Wannan hadisin na Abu Huraira, ko da ke shi hadisin Abu Huraira bai kawo cewa annabi ya ce la yanzuru ilaihim, sai dai la yukallimuhum. Amma hadisin Salman al-Farisi kuma wannan riwayar har yanzu akwai la yanzuru. Sai ce fa zakara ma'anahu, nahwa ma'anahu, sai ya ambaci kamar ma'anar hadisin da Abu Huraira ya rawaito. Yanda tamamul hadis, yanda hadisin Salman al-Farisi ya zo, annabi ya ce salasatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama. Mutane uku Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama. To sai annabi ya ce ushaymitun zanin. Abin da ya bambanta shi da hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Huraira annabi ya ce shaykhun zanin. A hadisin Salman fa ushaymitun zanin. Menene ushaymit? Mai furfura yana zina, shine ushaymit. Amma hadisin Abu Huraira shaykhun aka ce tsoho ne mai yin zina. To amma hadisin Salman al-Farisi mai furfura kuma yana zina. Wa a'ilun mustakbirun, talaka mai girman kai. Sai aka ce wa rajulun ja'ala Allah bida'atan, mutumin da ya mai da Allah, sunan Allah ita ce kaddaran cinikinsa. La yashtari illa bi yamini, saboda haka ba zai taba sai da kaya ba sai ya hada da rantsuwa. Wala yabi'u illa bi yaminihi, baya saya sai da rantsuwa, bai sayarwa sai da rantsuwa. Kaga ya mai da sunan Allah kaddaran ciniki. Don haka idan an zo za a sai kaya, wallahi kaza ne, wallahi a'a na saya, rantsuwa da'iman. Duk mutumin da ya mai da Allah kaddaran ciniki, wannan mutumin Allah bai kallonsa. Hadisin Salmanu shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 372, hadisi na 197. قال وأخبرنا والدي أخبرنا محمد بن يعقوب بن يوسف حدثنا الحسن بن علي بن عفان حدثنا محمد بن عبيد عن عبد الله بن عمر عن نافع عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي إن الذي يجر ثوبه، للي وند yake jan tufafinsa, mutumin da yake tafiya yana jan tufafinsa a ƙasa, minal khuyala, saboda taƙama, la yanzuru Allahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ba, yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. To kaga dai har yanzu akwai wanda kuma Allah ba zai kalle shi ba, mutumin da yake tafiya yana jan tufafinsa a ƙasa. Wannan shi ake ce ma isbal, al-isbalu, ko dai ka ja wandonka ko rigarka ko babban riga. Haramun ne ga namiji yanzu yana tafiya tufafinsa yana jan ƙasa. Manzon Allah ya ce duk mutumin da yake haka Allah ba zai kalle shi ba. Wato abin da yasa ya kawo hadisin nan don ya nuna cewar Allah yana kallo, yana tabbatar mana Allah yana kallo, har ma kuma akwai waɗanda Allah baya kallon su. Saboda haka kallo yana cikin sifofin Allah, amma ba za mu kamanta kallon Allah da kallo irin namu ba, ba za mu kamanta ba. Sai hadisi na 190. A nan ma kafin mu ta yi, wato waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kallon su, yake baya kallon su, tunda ya jera hadisai kamar kashi uku a jere.
Waɗanda Allah Maɗaukaki baya kallon su suna da yawa, ba iyakansu ba kenan. Mun yi bayaninsa a darasi na 77. Akwai hadisi kai na 77 a littafin nan. Sannan mun yi bayani a darasi na 86, darasin alhujja. Waɗanda Allah baya kallon su mutum 26 ne, waɗanda Allah ba zai kalle su ba a ranar tashin kiyama, mutane 26 mun ƙirga su. Daga cikinsu akwai mace da take shiga irin na maza, almutarajjila, mace da take sanya tufafin maza, Allah ba zai kalle ta ba. Duk wanda aka ce maka Allah bai kalle shi ba, makomarsa ta yi muni. To sannan akwai mara kishi, shine addayus. Wannan duka biyu sun zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama, mutane uku waɗanda Allah ba zai kalle su ba. Manzon Allah ya ce alla'an, mai yawan tsinuwa. Karka yadda tsinuwa ta riƙa fitowa daga bakinka, Allah ya tsine kaza, Allah ya wadaran kaza. Idan mutum yana yawan tsinuwa, Allah ba zai kalle shi ba. Manzon Allah ya ce wadda youth, sai mara kishin matarsa, mutumin da baya kishin matarsa, bai damu da alfasha a gidan shi ba. Wal mar'atul mutarajjila, mace mai kwaikwayon maza. Sai annabi ya fassara da kansa ya ce ta tashabbahu bir rijali. Al mutarajjila, matar da take shiga irin na maza, ita ce mai kwaikwayon maza. Wa salasatu la yadkhuluna aljanna, sai manzo Allah ya ƙirga al'aqu liwalidayhi wal mannanu ata'ahu wa mudminu khamrin, waɗanda ba za su taɓa shiga aljanna ba. Manzon Allah ya ce mutumin da yake kuntata ma iyayensa da mai yin gori idan ya ba da wani abu, sai kuma mutumin da ya ƙi barin shan giya. To hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 674. Sannan akwai mai liwaɗi, man amila amala qaumi lutin. Wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas. Manzon Allah ya ce la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburi. Don mutumin da ya tara da namiji ko ya tara da mace ta dubura, wannan Allah bai kallon shi. Wannan ta riwayar al-Imam Tirmidhi. Sannan akwai lafazin da ya zo kuma wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allahu ila rajulin jama'a imra'atahu fi duburiha. Mutumin da yayi liwaɗi da matarsa ta aure, Allah ba zai kalle shi ba a ranar tashin kiyama. To hadisin ya taho ta riwayar Abdullahi bin Abbas, Abu Huraira. Wani mutum ya tambayi Abdullahi bin Abbas, wannan hadisin mawqufun, an itiyanin mar'ati fi duburiha. Ya ce masa ina laifi miji ya tara da matarsa ta dubura tunda matarsa ce? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce tas'aluni anil kufri, kana mun tambaya ne game da kafirci? Ashe kaga laifin ya wuce ma zunubi, ya kai matsayin kafirci. Yasa Abdullahi bin Abbas ya ce kana min tambaya ne game da kafirci? Zaka gani a littafin Nailul Awtar, al-Imam Shaukani yana tabbatar da ingancin hadisin daga Abdullahi bin Abbas, yana mujallar na 6 shafin 238. Sannan akwai matar da ba ta gode wa miji. Wannan shi yake nuna godiya ga miji babban ibada ne. Idan mace ba ta godiya ga miji, Allah bai kallanta. Akwai hadisin Abdullahi bin Amr, la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Matar da ba ta godiya ga mijinta, Allah ba zai kalle ta ba. Kuma in ka lura, wannan godiyar tana da wahala ta fito daga bakin mata. Yana da wahalan gasken gaske ka ji mace ta ce maka na gode. Yana da wahalan gaske, saboda ladarsa tana da yawa, kuma yana da hadari. Shine manzon Allah ya ce wa hiya la tastagni anhu, duk abin da mijin ya bata bata wadatuwa. Wannan babban laifi ne. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 289. To akwai inda ma annabi ya hada ta da wasu mutane a hadisi guda.
Wannan kuma ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi ya ce isnani la tujawizu salatuhuma ru'usahuma. Akwai mutane biyu waɗanda sallar su ba ta wuce daidai kansu. Idan mutum ya sallah, ladar tana tafiya sama. To amma mutane biyu ladan baya wuce daidai kansu, wato ba a tafiya da ladan ko'ina. Sallar da suke kamar babu lada. Annabi ya ce abdun abiqun min mawalihi, idan bawa ya guji masu mallakan shi, to hatta yarji asiran da bawan nan ya dawo ya kawo kansa, to sannan Allah zai karɓi ibadar shi. Sai manzon Allah ya ce wa mar'atun asawt zawjaha, matar da ta saba wa mijinta, Allah bai karɓan sallanta hatta tarji'a, har sai ta dawo. Saboda haka yasa malamai suka ce idan mace ta yi yaji, to baya ga cewar ɗawainiyarta gaba ɗaya ya faɗi daga mijin, ciyarwa ta faɗi, tufatarwa, duk wani hakkin aure ya sauka idan mace ta yi yaji. To sannan kuma Allah ma bai karɓan ibadarta sai ta dawo. To kuma ba yaji kaɗai ba, abin da annabi ya ce asat zaujaha, idan mace ta saba wa mijinta, to fa daga wannan lokaci ibadarta ba a karɓa, sai ranar da ta bashi haƙuri, wanda shi ma yana da wuya. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 136. To sannan akwai kuma wani babban haɗari wanda ya shafi mutane da yawa. Ya zo ta hadisin Abu Huraira, la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah ba zai kalli mutum ba, la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi. Idan ya zo ruku'u baya miƙar da bayansa, idan ya zo sujuda baya miƙar da bayansa. Manzon Allah ya ce Allah ba zai kalle shi ba a lahira. To kaga sallar kenan babu ita. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 1787. Saboda haka yasa in kayi ruku'u kayi ƙoƙari ka miƙar da bayan gwargwadon iyawanka. Idan kayi sujuda kayi ƙoƙari ka miƙar da bayan. Sai mu karanta hadisi na gaba. Qala akhbarana walidi akhbarana Muhammad bin Yaqub bin Yusuf حدثنا أبو غسان شين مالك بن يحيى حدثنا عبد الوهاب قال قال أبو عبد الله ya ce hawala al-isnad, sai canza isnadin ya kawo wani isnadi na biyu. Wa akhbarana Isma'il bin Yaqub al-Baghdadi bi Misra حدثنا محمد بن ربح بن حماد حدثنا يزيد بن هارون قال malamai biyu nan wato sai ya hada isnadi biyu din duka. Yace haddasana Kahmas bin al-Hasan, Kahmas bin al-Hasan wani tabi'i ne, an Abdullah bin Buraida an Yahya bin Ya'mar an Abdullah bin Umar an Umar bin al-Khattab, hadisin Sayyiduna Umar game da zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah. Wannan hadisin yana da tsawo, illa dai ya takaita shi kawai. A lokacin da mala'ika Jibrilu ya rikida ya zama mutum matafiyi, ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Jibril alaihi salam sa'ala nabiyya anil ihsani, ya tambayi Annabi game da kyautatawa. Ya yi ma Annabi tambaya game da musulunci, game da imani, game da kyautatawa, game da alamar tashin kiyama. Hadisin yana da tsawo, to sai ya datso ƙarshen hadisin. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi game da al-ihsan. Ƙala, sai Annabi ya ce, faƙala an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, in baka kasance kana ganinsa ba, fa innahu yaraka. To ai shi Annabi yana ganin, shi Allah yana ganin ka. Kaga abin da Annabi yake tabbatar mana shine Allah yana gani. Kuma Annabi ya ce in kai baka ganinsa, Allah yana ganin ka. Ashe gani yana cikin sifofin Allah. Wannan riwaya tana Sahih Bukhari. Wannan riwaya tana Sahih Bukhari, babu su'al Jibril annabi anil iman wal ihsan wal islam wal ihsan, hadisi na 50. Amma a Sahihu Muslim yanda hadisin ya zo, mala'ika Jibril ya ce ya Rasulallah mal ihsanu, ya kai manzon Allah menene kyautatawa? Ƙala, sai Annabi ya ce an ta'budallaha, Ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa, fa innaka illa tarahu fa innahu yaraka. Wannan riwayar al-Imam Muslim kenan. Amma Sahih Bukhari, fa in lam takun tarahu. A Sahihu Muslim, fa innaka illa tarahu fa innahu yaraka. In ma kai baka ganin sa, to shi Allah yana ganin ka. Wato yana tabbatar mana Allah maɗaukaki yana ganin bawa. Ashe gani siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai hadisi na ƙarshe. قال أخبرنا والدي أخبرنا محمد بن الحسين بن الحسن حدثنا أحمد بن يوسف أخبرنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة. همام بن منبه ya ce wannan shine abin da Abu Huraira ya ba mu labari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce lam tahillal ganaimu, ita ganima bata taɓa halatta ba liman kana qablana, ga mutanen da suka zo kafin mu, wato al'ummomi da suka yi rayuwa su kafin zuwan manzon Allah, ba a halatta ganima gare su ba. Cin ganima, mecece ganima? Bayan an gama yaƙi a tara dukiyar da aka samu na abokan yaƙi, abokan waɗanda ake faɗa da su, idan an tara dukiyar wannan ita ce ganima. A zamanin da haramun ne a ci ganima. Annabi ya ce ba a taɓa halatta wannan ganimar ba liman kana qablana, ga waɗanda suka kasance kafin mu. Sai ya ce zalika dalili bi anna Allah ra'a ba'afana, Allah ya ga raunin mu, Allah ya ga raunin mu, wa ajizana, ya ga gazawar mu, fa tayyabaha lana, sai Allah ya halatta mana. Mutanen da suna da ƙarfin hali, kaga annabi yana nuna cewar sun fi mu ƙarfin hali, mu na yanzu mun fi rauni, shi yasa sai aka halatta mana cin ganima. Wato wannan hadisin na Abu Huraira, hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, amma hadisin yana da tsawo, yana ɗauke da bayani game da tarihin Annabi Musa alaihi salam. Wato abin da ya faru, shi Annabi Musa alaihi salam shine wanda ya fitar da Banu Isra'il daga ƙasar Masar, wanda har Allah ya hallaka Fir'auna a lokacin da Allah ya tseratar da Banu Isra'ila daga Misra. To Banu Isra'ila sun fita daga Misra, Allah ya hallaka Fir'auna. Sai Allah ya yi alkawari ga Banu Isra'il zai kai su wata ƙasa mai tsarki. Allah ya yi ma Banu Isra'ila alkawari zai kai su ƙasa mai tsarki. Ƙasa mai tsarki ƙasar Ƙudus kenan, wato shine a yankin Filistin. To wannan labari ne wanda ya taho a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Saboda haka Banu Isra'ila suna tafiya da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa yana tafiya da su har sai da aka so aka iso ainihin ƙasar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu alkawari, da wannan shine ake kira birnin Areha'u, wanda shine suke kira Jericho. Wannan birnin Jericho yana Filistin, yana cikin daɗaɗɗun birane a duniya gaba ɗaya, yana cikin biranen da suka daɗe. Wannan birni yana nan har yanzu. Wannan birnin ne da can Allah Tabaraka wa ta'ala ya alkawari ga Banu Isra'ila zai kai su. Akwai bayanan fahimtar malamai daban-daban game da, amma wannan shine abin da zaka samu da yawa malamai suna rinjayarwa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Igasatul Lahfan a mujallar na biyu shafin 313 musamman ya yi magana mai tsawo game da abin da ya faru. Yana ba mu misali da rashin hankalin Banu Isra'il, wanda ba a taɓa yin jama'an da suke da rashin hankali irin Banu Isra'ila ba, ba a taɓa yi ba. Saboda haka yasa Annabi Musa ya wahala da Banu Isra'il, wanda har Allah da kansa yake faɗa, har Allah yake gargaɗin mutane mabiyan manzon Allah.
Kar ku yi ma Annabi Muhammad irin abin da Banu Isra'ila suka yi wa Annabi Musa. Allah sai da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kar ku yi haka. Saboda me? Babu mutanen da shaiɗan ya yi wasa da hankalinsu a tarihi kamar Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa alaihi salam. Ka samu mutanen da suke da bushewar zukata irin Banu Isra'ila abu ne mai wuyan gaske. Shi yasa Allah ya ba da misali da zukatansu a Suratul Baqara, ya ce kamar dutse. Sai Allah ya ce kai, dutse ma ya fi laushi akan zuciyar Banu Isra'il. Allah da kansa ya faɗi wannan a cikin Suratul Baqara. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa min tala'ibi shaytan bihi amarahum an yadkhulul qarya. A lokacin da Annabi Musa har ya kawo su, Annabi Musa sai ya ce to ku shiga alƙarya, ya qaumi dkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ya ku jama'ata, ku shiga garin da Allah ya rubuta ya muku alƙawari zai kawo ku. To gashi mun zo gari, ku shiga wannan garin. Wala tartaddu ala adbarikum, kar ku juya baya, fatan qalibu khasirin, in kun juya baya to za ku koma masu hasara. Kaga fa an riga an iso garin. Don haka Annabi Musa ya musu umarni an yadkhulul qaryata allati kataba Allahu lahum, wa fi dhimni hadha bisharatuhum bi annahum mansurun. Kuma Annabi Musa ya musu albishir cewa za su yi nasara, wa maftuhun lahum, Allah zai ba su taimako. Annabi Musa ya gargade su, amma amsar da suka ba mu Annabi Musa fa, qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Suka ce kai, ya kai Musa, wannan gari da ka ce mu shiga akwai wasu mutane masu girman gaske. Idan aka ce aljabbar, kamar yadda ya zo a Lisanul Arab, yana mujallar na 3 shafi na 64 da 8, arada tula wal quwwa wal idham, mutane ne masu tsawo da kauri kuma da ƙarfi, suna da tsawo da kauri da ƙarfi. An ce min al-amalika baqiyati qaumi adin, ragowar adawa da suke duniya, ragowar adawa su ne suke wannan gari a lokacin, su ne suka rage a duniya don Allah ya hallaka adawa gaba ɗaya. Ƙirar halittar nasu Allah ya riga ya goge, saboda haka su kaɗai suka rage. Mutane ne masu girman gaske, amma babu wani hadisin manzon Allah da ya bayyana tsawon al'amalika ko kuma ga kaurin jikinsa. Za ka ga hadisai masu rauni, za ka ga hadisai na ƙarya da yawa. A ce wani ya tafi kirare, wani ya ɗebe shi, ya ɗauka kirare ne ya kwashe su ya tafi gida da su. Duk wannan ba gaskiya ba ne. Amma ba shakka akwai Banu Isra'ila da suka leƙa gare, suka shiga garin, suka ga waɗannan mutane muka muka, suka zo suka ba da labari. Annabi Musa ya ce kar ku da ku shiga. Shi yasa ya musu gargaɗi, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Sai suka ce ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Mu ba za mu taɓa shiga wannan alƙaryar ba sai waɗannan muƙa-muƙan mutanen sun fita. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Idan waɗannan mutane sun fita to ma shiga, amma in suna ciki ba za mu shiga ba. Qala rajulan min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim, akwai wasu mutane biyu daga cikin Banu Isra'ila suka ce udkhulu alaihim al-bab, in har kuka iya shiga wannan ƙofar, fa idza dakaltumuhu fa innakum ghalibun, da kun shiga ƙofar kun yi nasara. Wa ala Allahi tawakkalu, ga Allah ya kamata ku dogara in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. To waɗannan sun iya ta. Kuma abin mamaki, wato shi Allah tabaraka ta'ala ya ba wa mutanen girman jiki, amma sai Allah ya ba su kankanin zuciya. Yanzu misali zaka ga duk da girman ɗan adam yana ganin kunama zaka ga ya tsalle. Kaga kunama ƙarama ce, amma duk da haka kana gudunta. To hikimar Allah ne, shi yasa waɗannan mutane biyun suke cewa da kun iya shiga ƙofa su kuma rugawa za su yi, saboda suna tsoron ku.
Wato idan ka nuna baka tsoro, to sai Allah ya sa su kuma su gudu. Shi yasa suka ce udkhulu alaihimul baba, ku shigo ƙofar kawai, kuna shigowa za su ruga a guje, saboda zukatansu akwai tsoro, duk da cewa suna da girman jiki, ba girman jiki ba ne. To shine ma a ƙarshe suke ce musu alallahi tawakkalu, ai ko da ma suna da ƙarfi, ai tawakkalinku ga Allah ne, ba ƙarfinku ne zai ba ku nasara ba. Shine Ibnu Qayyim Jawziya yake cewa fa abau ta'atahu, sun ki biyayya ga Annabi Musa, wa imtisali amrihi, sun ki bin umarninsa, wa qabalu hadha al-amr bil bishara bi qawlihim, cewa ma suka yi ya Musa inna lan nadkhulaha abadan, ba za mu taɓa shiga wannan birnin ba har abada, ma damu fiha, inda waɗannan mutane suna ciki. Fazhab anta wa rabbuka, da kai da Allah naka ku je, faƙatila, ku yaƙe su, inna hahuna ƙa'iduna, mu a nan muke zaune. Ji wannan kalma na kafirci wanda yake tare da annabin Allah. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce ta'ammal lutufa nabiyillahi ta'ala Musa alaihi salam bihim, ka dubi yanda Annabi Musa yake tausasa musu, ka duba yanda Annabi Musa yake tausasa, ka dubi yadda tsarin ma magana ta zo, wa husni khitabihi bihim, yanda Annabi Musa yake magana mai daɗi. Annabi Musa yana magana mai daɗi, ya ƙaume, ya ku jama'ata, magana ce ta rarrashi. Tazkiruhum bi ni'amillahi alaihi, Annabi Musa yana tunatar da su ni'imomin Allah, wa bisharatuhum bi wa'dillahi lahum, Annabi Musa yana musu albishir, Allah ya musu alkawari, bi anna alqaryata maktubatun lahum, ita wannan alƙarya an riga an rubuta wannan alƙaryar tasu ce. Annabi Musa yana gaya musu haka. Allah ya shi yasa ya ce udkhulul ardal muqaddasati allati kataballahu lakum, Allah ya rubuta wannan garin naku ne. To tunda ko Allah ya rubuta naku ne, akwai wanda isa ya hana ka shiga? Yana gargaɗin su, nahyuhum an ma'siyatihi birtidadihim ala adbarihim, kar ku yadda ku saba min. Wa annahum in asaw amrahu wa lam yamtasilu, idan sun ƙi bin umarninsa, in qalabu khasirin, za su koma su yi hasara. Fa jama'a lahum bainal amri wan nahyi, saboda haka Annabi Musa yana cewa ku yi kaza, ku bar kaza, wal bisharatu wan nidara, Annabi Musa yana musu albishir, yana gargaɗin su, wat targhib wat tarhib, Annabi Musa yana kwadaitar da su, yana tsoratar da su, wat tadhkira bin ni'ami salifa, Annabi Musa yana tunatar da su ni'imomin Allah na baya. Faqabaluhu bi aqbahi al muqabala, amma irin martani da suka yi Annabi Musa sai ya zamanto mai muni. Fa'aradu amrallahi ta'ala, abin da suka ce ya Musa, ka ji kalmar ma da ji ka san waɗannan mutane ba sa daraja annabin Allah. Ya Musa, falam yuwaqqiru Rasulallah wa kalimahu, manzon Allah ne, kuma bayan manzon Allah kalimullah. Annabi Musa fa shi kadai yayi magana da Allah, amma sun ƙi yadda su kira shi ma ya Rasulallah, ya Nabiyallah, sai su ce ya Musa. Kaga ba alamar ma an yi imani da Annabi Musa. Inna fiha qauman jabbarin, wannan gari akwai mutane masu ƙarfi a cikin garin nan. To wanda ya faɗi wannan kaga kenan bai yarda da Allah ba. Nasu qudrata jabbari samawati wal ardi. Idan Allah ne ya ce ku shiga wannan gari, idan a garin akwai masu ƙarfi, to Allahn da ya ƙera sama da ƙasa fa, waɗannan mutane za su yi ƙarfinsa ne? Allah shi ya ƙaddara garin nan naku ne. Allazi yazullu jababira li ahli ta'atihi wa kana khawfuhum min ulaika aljabbarin. Tsoron waɗancan mutane da suke yi, allazina nawasihim biyadillah, sun manta cewa duk ƙarfin waɗancan a hannun Allah yake, duk ƙarfin mai ƙarfi a hannun Allah yake. Sai ya zamanto sun fi tsoron ɗan adam akan Allah. A'azamu min khawfihim min al-jabbar al-a'la subhanahu wa kanu ashadda rahba fi sudurihim min. Saboda haka abin da suka fi tsoro shine waɗancan mutane fiye da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan in ka dubi kalmomin da Allah ya amfani da su, zaka gane Banu Isra'ila ba su kyautata ma Annabi Musa alaihi salam ba. Kaga da farko Sun yi amfani da kalmar inna, ta'akkadu ma'asiyatuhum bi anwa'i min at-ta'kidi. Inna, suka ce mu fa. Idan wannan kalma da farko suka ce inna fiha qauman jabbarin, wannan shine shimfiɗa za su saba ma Allah kenan. Annabi Musa ya ce ku shiga gari, suka ce a garin nan akwai masu ƙarfi. Kaga na farko. Na biyu fa, tasrihuhum bi annahum ghairu muti'in, sun tabbatar su ba za su yi mar biyayya ba, sun tabbatar mu ba za mu yi biyayya ba. Na uku suka kawo kalmar inna, haqqaqu annafiya bi adati lan. Baya ga inna suka ce lan nadkhulaha hatta ya kharuju minha. Ka duba yadda Allah ya ƙarfafa maganar, suna tabbatar ma Annabi Musa ba abin da zai sa su shiga wannan gari. To a ƙarshe ma suke cewa ya Musa inna lan nadkhulaha abadan. To wannan sai ka ɗauka anya ku akwai imani cikin Banu Isra'il? Don haka yasa Annabi Musa ya wahala da Banu Isra'il sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hat haisu yuqabilu amrahu bi misli hadhihi al-muqabala. Ka duba irin martani da Banu Isra'il suke masa, wa huwa yahlumu anhu. Duk da haka Annabi Musa yana haƙuri da su, wala yu'ajiluhum bil uquba. Annabi Musa bai gaggauta roƙon Allah ya yi musu azaba ba, sai dai Annabi Musa yana ta fatan rahamar Allah da karimcin Allah a ƙasa ma aqabahum bihi. Ta abin da ya faru shine a lokacin da suka gaya ma Annabi Musa alaihi salam wannan kalma, suka ce da kai da Allah ku je ku yaƙe su. Annabi Musa take sai ya faɗi ya sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa ya ce to yanzu kam na tabbatar ni kaɗai sai kuma Haruna mu ne nake da yaƙinin muna imani da kai. Kaga kenan Annabi Musa rabuwansa da Banu Isra'ila ba rabuwa na daɗi ba ne. Ya ce ya tabbatar daga shi sai Annabi Haruna su ne waɗanda yake da yaƙini game da imaninsu. Ƙala sai Allah Maɗaukaki da Annabi Musa yake cewa Allah ka raba tsakanina da su, sai Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan. Wannan birni da na musu alkawari to na haramta musu shiga sai bayan shekara 40, in ji Allah. Yatihuna fil ardi, haka za su yi ta ɗimuwa a ƙasa, ba za su iya shiga wannan birnin ba. Fala ta'asa alal qaumil fasiqin, kar ma ka tausaya wa mutanen banza. Abinda Allah ya hukunta shine duk wani wanda yake da hankali a lokacin zai mutu. Yaran abinda Allah ya hukunta shine duk wani wanda yake da hankali a lokacin zai mutu. Yaransu da za su taso su ne waɗanda ba su da wannan laifi, to su ne waɗanda Allah zai ba su damar shiga wannan birnin. Amma su da ke da rai masu hankalin sai sun ƙare. Kuma Allah ya sani shekara 40 ne, daga nan zuwa shekara 40 duk za su mutu, ‘ya'yansu dai kaɗai za su taso. To waɗannan yara da yake ba su da wannan laifi, Allah bai kama yara da laifin iyaye, saboda haka yaran su za su samu shiga wannan birnin. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, al-Bidayatu wan Nihaya, littafin tarihinsa, a mujallar nabi shafin 235, ya ce alladhi alaihi al-jumhur anna Haruna tuwfiya bitihi qabla Musa. Allah ya riga ya hukunta shiga gari ba zai yiwu ba. Kuma ka dubi rahamar Allah, za su yi ta ɗimuwa, amma Allah yana saukar musu da abinci daga sama. Duk wannan tsiyar tasun kuma Allah bai daina rahama gare su ba tsawon shekara 40 ɗin nan. To Annabi Musa, Annabi Haruna sai ya rasu, Annabi Musa ya rasu. Kaga da Annabi Haruna da Annabi Musa duk sun rasu kafin ma a shiga wannan birnin, a dai tsakanin shekara 40 ɗin nan. Wannan shine abin da jumhurin malamai suke tabbatarwa. Annabi Haruna shi ya fara rasuwa qabla Musa, kafin rasuwar Annabi Musa alaihi salam da shekara 2, Annabi Musa sai ya bi bayansa. To da shekaru 40 suka kare fa, Annabi Yusha'u Allah sai ya bashi manzanci. Annabi Yusha'u alaihi salam. Wannan shine hadisin da muke karantawa wanda ya datso ƙarshen shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu tahlilil ganaim li hadhihi al-ummati khassa. Al-Imam Muslim ya ce Al'ummar annabi ne kadai aka halatta mata cin ganima ita kadai, amma annabawan farko ba a halatta musu cin ganima ba. In ka dubi Sahihu Muslim, hadisi na 1747, hadisin Abu Huraira, annabi ya ce gaza nabiyyun min al-anbiya, an samu wani annabi da ya tafi yaƙi, annabi daga cikin annabawan Allah. To a wannan riwayar ba a bayyana sunan annabin ba, amma akwai riwayar da an bayyana sunan annabin. Riwaya ta biyu, annabi ya ce inna shamsa lam tuhbas ala basharin, ba a taɓa tsare rana an hana ta ɓuya ga ɗan adam ba, illa basharin, ba a taɓa tsare rana an hana ta ɓuya ga ɗan adam ba, illa liyusha, sai dai ga annabi Yusha'u alaihi salam. Haka manzon Allah ya faɗa. Rana da kake gani ta fito ta faɗi, a tsare ta a hana ta faɗuwa saboda ɗan adam, ba a taɓa yi ba sai annabi Yusha'u. A yaushe? Sai manzon Allah ya ce layali ya sara ila Baitul Maqdis, shekaru 40 sun cika, Allah ya ba shi manzanci, lokacin shiga wannan birni ya yi. Saboda haka sai annabi Yusha'u ya shirya mayaka, aka tafi za a yaƙi waɗannan mutane. Amma kafin a tafin sai da ya musu gargaɗi, la yanbaghi rajul la yatba'ni rajulun qad malaka bud'a imra'atin, duk wanda ya sabon aure, wa huwa yuridu an yabniya biha wa lamma yabni, mutum ne ya sabon aure bata tare ba, to ba za mu je yaƙin nan da shi ba. Kaga kenan ana tsoron kar a sake fusatar da Allah. Duk wanda ya sabon aure, to in matar bata tare ba kar ya bi ni, saboda kada ma a samu ha'inci, an tafi yaƙi ya gudu ya ɓuya saboda zai dawo wajen amarya shi. Ya ce to kar ma ka fara, kar ma ka bi, in ji annabi Yushau. Wala akharu qad bana bunyanan walam yarfa suqufaha, mutumin da ya gina gida bai yi jinka ba, to kar ya bi ni, in ji annabi Yushau. Wala akharu qad ishtara ganaman, haka mutumin da ya sai awakai aw khalifatin, ko kuwa ya sayi raƙuma ko shanu masu ciki, wa huwa muntazir wiladataha, saboda kai yana tsammanin waɗannan dabbobi za su haihu, to zuciyarsa tana kan waɗannan dabbobi, shi ma kare bi ne. Fagaza fa'adna lil qarya, manzon Allah ya ce saboda haka ya shirya sojoji, an matso kusa da wannan alƙaryar, gaci za a shiga alƙaryar, za a ci nasara. Hina salatul asri au qariban min zalika, lokacin sallar la'asar ko kuma dai kusa da wannan, gashi an kusa nasara, gashi rana za ta faɗi. Faƙala li shamsi, sai ya ce ma rana, anti ma'amuratun, umarni aka miki, wa ana ma'amurun, ni ma umarni aka min. Don haka kowa ya yi aikinsa. Allahumma hbisha alayya shay'an, ya ce ya Allah ka tsare min wannan ranan ɗan kaɗan in samu damar gama yaƙin nan kafin ta buya. Fahubisat alai, sai aka tsare rana hatta fata Allahu alai, sai da ya ci nasara, ya samu nasarar wannan gari, sai da ya samu nasarar wannan yaƙi. Kaga rana sai Allah ya tsare ta bata buya ba, sai da aka gama yaƙi din. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, fa jama'u ma ganimu, suka tattaro ganima da aka samu. Wa aqbalatin nari lita'kuluhu, wa aqbalatin naru lita'kulaha, saboda haka rana ta sauko, wuta ta sauko saboda ta ci ganima. Domin abin da yake faruwa a wancan lokaci, al'adar annabawa an yajma'uha fataji'u narun minas samai, idan an gama yaƙi sai a tara ganima. Idan an tara ganima, wata wuta ce za ta sauko daga sama sai ta ƙone wannan ganimar gaba ɗaya. To idan ta ƙone ganimar, fa yakunu zalika alamatan liqabuliha wa adamil gululi. Wannan ita ce alamar da take nuna Allah ya karɓi aikin da waɗannan sojoji suka yi, kuma ita ce alamar da take nuna babu mai ha'inci a cikin sojojin a zamanin da kenan. To an haɗa ganima, wuta bata sauko ba.
Annabi Yusha'u ya ce fikum gululun, tabbas akwai wanda ya satan ganima, tabbas. Falyubayi'ni min kulli qabila, saboda haka ana mubaya'a kowace kabila ta Banu Isra'ila. Fa baya'uhu falasaqat yadu rajulin biyadihi, wani ya zo ya yi musafaha da shi sai hannun ya makale, da hannun ya makale ya kasa kwatar hannunsa. Sai Annabi Yusha'u ya ce fikumul gulul, to ku gidanku zuriyarku akwai wanda ya satan ganima. Faltubayi'ni qabilatuka, saboda ka kira kabilarka gaba ɗaya kowa ya zo ya mubaya'a. Falasiqat bi yadi rajulaini aw salasa, saboda haka da aka zo wannan kabilar sai aka samu mutane biyu ko uku waɗanda su ne suka yi wannan sata ta ganima din. Shine Annabi Yusha'u ya ce fikumul gulul antum galaltum, sai ku fitar da abin da kuka sata. Wani zinari ne wanda girmansa ya kai kamar kan saniya. Fa akhraju lahu misla ra'si baqaratin min zahabin, a ce ka samu zinarin da ya kai girman kan saniya. Fa wada'uhu fil bal, aka sa wannan zinari a cikin dukiyar. Fa aqbalatin nar, sai ga wuta ta sauko daga sama, fa akalat, ta cinye. Shine sai manzon Allah da ya kawo nan sai ya ce falam tahillal ganaimu li ahadin, ganima bata taba halatta ga wani ba min qablina, kafin zuwanmu. Zalika bi anna Allah Tabaraka wa ta'ala, dalili saboda shi Allah ra'a ba'afana, ya ga rauninmu, wa ajzana, da gazawarmu, fa tayyabaha lana, sai ya halatta mana. Kaga a ƙarshen labarin ne annabi ya faɗi wannan maganar. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu man ahabbal bina qabla al-ghazwi, hadisi na 5157. Akwai riwaya da annabi yake cewa inna Allah azza wa jalla at'amana al-ganaima, annabi ya ce Allah ya ciyar da mu ganima rahmatan, wata rahama ce ruhimna biha, wanda aka yi mana, an tausaya mana da ita ganima, wa takhfifan, sassauci ne, lima alima min da'fina, saboda abin da Allah ya sani muna da rauni. Dalilin haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana cin ganima. Wannan riwayar mata inganta, tana Silsilatu Sahiha, hadisin 202. A nan Ibnu Taymiyya a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya a mujallar na farko shafin 187 yake magana game da dalilin da ya sa Annabi Yusha'u ya roƙi Allah ya tsaye da rana. Me yasa? Abin da ya sa Annabi Yusha'u ya roƙi Allah ya tsaye da rana kar ta ɓuya, li ajli ma harrama Allahu alaihim min al'amali lailata sabti, saboda Allah ya haramta mu Banu Isra'ila su yi aiki a daren Asabar da ranar Asabar. Idan rana ta ɓuya a Juma'a, an shiga mai daren Asabar. Kaga kenan za a saba umarnin Allah. Wannan shi yake nuna maka yana daga cikin hujjoji masu ƙarfi waɗanda suke nuna cewar daren Juma'a shine idan rana ta ɓuya a yinin Alhamis. Da rana ta ɓuya a yinin Alhamis, an shiga daren Juma'a. Amma idan rana ta ɓuya a yinin Juma'a, an shiga daren Asabar. Shi ya sa Annabi Sha'u ya roƙi Allah, saboda Allah Maɗaukaki ya haramta musu aiki a daren Asabar da kuma ranar Asabar. To wannan abin da ya sa Ibn Taymiyya ya kawo shi kuma ya yi sharhi a kai, saboda za ka samu labari wai cewa Allah ya taɓa tsara rana ga Sayyiduna Ali, kuma Allah ya taɓa tsara rana ga Annabi Muhammad, har sai ya dawo masa da rana sai da suka yi sallar la'asar a lokacin da aka yi yaƙin Al-Ahzab. Wannan babu shakka ba gaskiya ba ne. In ka dubi Silsilatu Sahiha, hadisi na 202, la yasihhu fi habsi shamsi aw raddiha shay'un illa hadha alhadisu sahih. Banda wannan hadisin, babu wani hadisin da ya nuna cewar Allah ya taɓa tsara rana ya hana ta ɓuya saboda wani ɗan adam. Ai in ka lura da abin da manzon Allah ya faɗa kenan, inna shamsa lam tuhbas ala basharin, haka manzon Allah ya faɗa. Ita rana ba a taɓa tsare ta ga ɗan adam ba illa liyusha'u layaliya sara ila Baitul Maqdis. Banda Annabi Yusha'u, babu annabin da Allah ya tsara rana ya hana ta ɓuya saboda shi. Ko da za ka gani a labari wai Allah ya tsara rana ko ya dawo da ita ga Annabi Muhammad, wannan ba gaskiya ba ne. Bare kuma labarai da ake cewa an tsare rana ga Sayyidina Ali bin Abi Talib.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.